Mata ba ta da abokin miji, ba ta da ɗan uwan miji. Ba ka shiga inda matata, ba ka shiga nan. Ko da gidan kake zamne a BQ, kana BQ. A gidan kake zamne a ƙofar gida, kana zamne a ƙofar gida. Amma kana shiga falon la, kana shiga ɗakin matan la, kana shiga ƙuryar gidan la, sai an gayyace ka ka shigo saboda wani abu. Mai gidan ya ce, "Ɗauko min buhu kaza, shigo da shi. Ɗauko min ruwa, shigo da su. Ɗauko min abu kaza, shigo da shi." Yana nan, ka shigo, wannan ya halatta. Shigo mu ci abinci, ya halatta ya shigo gidan a ci abinci ya fita. Amma miji bai nan, ya kasance zai shiga gidan, wannan maguzanci ne, wannan saba ma shari'a ne. Kuma ana yi da yawa, kuma yana aukuwa da yawa. Wai wani gida ne yake auka? Gidanka ne, ba wani gida ba ne fa. Gidanka ne fa, kai da kake bayyana shigowa. Da za a fito, lahira ce yau mutubul sara'ir, da za mu fito mu ce gida, mutane da yawa sun yi mamaki. Gidan wanda yake buguwa ya ce ina shiga gidan wane, ga abin da ya auku, yawa gare shi fa, ga kuskuren da ya auku. Ga ku ji tsoron Allah. Wanda bai yi aure cikin ku ba, kai ya bari aboki ne ya shiga gida ne ya yi aure. Kar ka bari kaninka ko wanka ya kasance yana shiga gidanka ba haka da ya shigo gidanka, ku shigo tare, ya shigo gidanka, ku zauna tare. Haka kawayen mata da yawa, wai ƙawata ce haka tana waya da mijina. Duk da yake mata sun fi hankali a wannan, mata sun fi hanawa, su sun fi maza hankali a wannan, ba ta bari wata tana waya da mijinta. Kakki bari mijinki kawayenki su shigo gidan wai suna da kwalliya, ko su yi wasa da shi, ko su gaya mai magana, ko su kare magana. Babu shi, ba ruwan shi da kawayenki. Daga ke sai su ne. In sun zo gidan, inda kike suka zo. Wasu ba su ma bari ta zo gidansu in mijin tana nan, wallahi. Kuma ta kyauta, ita ta yi daidai. In mijin tana nan, ba ta bari ta shigo, ta tare ƙofa ma take tarewa wata na bakin falo, ta ce mai gida yana nan, akwai kaza, za ka ku bari da Allah sai baya nan, sai ya taho, sai baya nan. Wata mata tana kitso, sai wasu mutane suka zo kitso wajenta daga wani gari. Sai ta ce mijinta ya je ya ɗauko su da mota. Sai ya je ya ɗauko su da mota. Ko da suka zo, sai ta ga 'yan mata tsulala, ta yi ta faɗa har ta ƙare kitso. Wasu na gidan gaba cikin mu, tana musu kitso, tana musu faɗa. Wasu na gidan mu gaba, kun gama game neman miji, tana ta bala'i, tana kitso. To duk ke ce ki ce aje da ke wajen ɗauko su, kin ga sai su shiga baya. Ko kuma ke in ke iya mota, ki je ki karɓa ki ɗauko su, ko su shigo keke NAPEP, lafiya lau, su biya su taho. Amma mijin ke je ya ɗauko su, su yi mai kila ma masu sa turare ne, su shigo ya ji ƙanshin turaren su, a yi magana haka, duk wannan babu kyawu kuma baya halatta. Don haka sai mu kiyaye wannan abin, yana cikin abin da wasu ke yawan sakaci, ake yawan yi musu sakiya saboda sakacin da suke yi. Don haka sai mu ji tsoron Allah, sai mu daina.